Waɗanda suke nema shine waɗanda suna da love na ƙwallo. Abin da suke so kenan, yadda za a gyara ƙwallon sosai, shine ni na kawo.
Musa Bility ɗan ƙasar Liberia ya nemi wato shi mai shiga wannan takara, to amma kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Afirka ta nuna san bata goyon bayansa. Ba ganin cewa wannan wata barazana ce kuma baya ne ga Afirka, kuma in ce gare ka a yunkurin kake na neman wannan kujera?
Ni ban san abin da ya faru ba wanda ba shi bakin ba, ni ban sani ba. Amma ni na zo da kaina ne nawan daban. Zan ba su abin da zan yi, za su ji, in sun yadda sai su ce wai to gashi nan Segun, kai ne zaka yi representing namu. In kuma ba su yadda ba, ai ka san election ɗin nan ba wai na Afirka kawai ba ne, akwai sauransu, duk duniya ne za a yi election din. But na tabbata in Afirka din ma suka ji abin da nake so in yi wa ƙwallo na Nigeria, wa ƙwallo na Afirka, kuma a ƙwallo a duk duniyan, ai zai su yarda da ni su bani opportunity in yi president.
A kaddara yau ka samu nasara a wannan kujera ta FIFA, wani sauyi zaka kawo a duniya?
Zan tambaye ka yanzu, in mutanen Nigeria suka gani na zama president ɗin FIFA, ka san abin da zai zo ya faru a Nigeria? Za a ji daɗi ne, za a ji daɗi na ne sosai. Ba Nigeria kawai ba ne, da Nigeria da Africa da duk duniya ɗin, domin sun san ni. Gashi nan ni ba yaro ba ne. Duk aikin da nake ta yi tun na yi ƙwallo a Nigeria, na yi a Africa, na yi aiki da yara, ina da makarantar ƙwallo, na yi aikin media, kai ma ka sani, da saura da saura.